Tawaga ta musamman daga cikin ƙungiyoyin na masu ɗauke da makamai na 'yan tawaye a ƙasar Mali sun ajiye makamai a ranar yau Laraba. A wani rahoto da muka samu na musamman, ƙasar Mali ta samu ci gaba da sabbin mayaka wanda suka ajiye makamai da rungumar zaman lafiya a yankin Kidal, wato babbar jihar da take da tarin 'yan tawaye masu ɗauke da makamai masu adawar mulki na General Assimi Goita. A halin yanzu wata tawaga mai tarin yawa wanda har yanzu ba a bayyana adadin mutanen da suke ciki ba sun ajiye makamai kuma sun sallama ma gwamnatin General Assimi Goita domin ci gaba da gina ƙasar kamar yadda shugabanni suka yi kira a kwanakin da suka gabata, kamar yadda za ku ji da kunnuwanku yadda suka yi bayani dalla-dalla da bakin su a wani faifan bidiyo da suka wallafa a ranar yau Laraba. Wannan yana zuwa daidai da lokacin da muke jira. Masu iya magana da suka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ku saurara ku ji abin da suka ce kafin daga bisani akwai ƙarin bayani wanda ya kamata mu saurara a cikin bidiyon.
Bonsoir pour tout le monde. Assalamu alaikum. Nous sommes là à Kidal. Nous sommes de la plateforme Mouvement Autodéfense Touareg Imghad Ali. GATIA. Nous sommes de FAMa et FAMa est de nous. On salue le président de la République. Nous sommes avec notre armée. Nous sommes avec les autorités.
نقول عين التهود هين إن جايت إن مهانا كالوا أسنكن يا بديت مالي تي وسن اسمالي انتو ماسكان مال لليت بدي دار هين جارتو فرقا كالوا.
To kamar yadda muka ji dai a cikin bidiyon, sun bayyana cewa sun ajiye makamai kuma sun rungumi zaman lafiya kamar yadda kuka ji daga bakin su. Kamar yadda kuka sani dai, wannan suna daga cikin mayaƙan ƙungiyar Azawad, wato ƙungiyar nan wadda take samun daurin gindi daga ƙasar Faransa, daga ƙasar da ƙasar Ukraine da wasu ƙasashe wanda suka hada da ƙasar Algeria da wasu makotan ƙasashe makamantan wannan. A halin yanzu wasu daga cikin mayaƙan sun fara fahimtar yadda ƙasar take ci gaba da kuma irin sauyin da gwamnatin General Assimi Goita take so ta kawo ma ƙasar gabaki ɗaya, kuma sun fahimci cewa wannan gwamnati a sallama mata shine kawai mafita. Duk wani abu wanda zai kawo mata cikas sun fahimci cewa abu ne wanda zai shafe ƙasar kai tsaye, kuma a shirye suke a matsayin su na 'yan ƙasa su ba da goyon bayan su kamar yadda suka bayyana. Idan muka dawo batunmu na bidiyo, kowa ya sani wannan ƙungiya ko kuma wato wannan ƙungiya ce wadda take ikirarin cewa a raba ƙasa a ba su ɓangaren su a matsayin su na al'umma ko kuma wanda suke so su jagoranci ƙasar su, musamman ma ɓangaren su na ƙasar Azawad. Wannan kuma babban yaki ne ko babban ƙalubale ne wanda zai iya shafar ƙasashe har guda uku zuwa ƙasashe huɗu, wanda daga cikin abubuwan da suke buƙata akwai za a yanka musu wuri daga ƙasar Mali, a yanka musu daga ƙasar Algeria, haka zalika a yanka musu daga ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda dukkaninsu wasu daga cikinsu buzaye ne wanda suke da wannan aƙida. Sai dai alhamdulillahi, kasantuwar ƙasar Nijar da kuma ƙasar Algeria ƙasashe ne wanda wannan barazana ba ta bullo a cikin ƙasashen ba, wato buzayen da suke cikin ƙasashen buzaye ne wanda suka fahimci abin da ake, kuma suna daga cikin mutane wanda suke son kasa da kishin al'umma. Hakan ya sanya su ba su bullo da wannan masifa ba kamar yadda ta bullo a ƙasar ta Mali. Kuma mun tabbatar da cewa wannan abu ba zai ci gaba da hauhawa ba, sai dai ya ci gaba da komawa baya insha Allah. Daga ɓangare ɗaya kuma wasu daga cikin mayaƙan da bayan da aka yi ta karkashe su, wasu kuma suka fahimci cewa babu, wato ba za su kai labari ba idan har ya kasance suna barazana ga gwamnati, musamman ma a halin yanzu yanda suka ringa tare hanyoyi da kuma hana ma wasu motoci masu shigowa cikin ƙasar ɗauke da essence ko kuma wasu abubuwa wanda babura ko motoci za su iya amfani da su. Sun fahimci cewa wannan ci gaba ne, wato ba ci gaba ne ba, babban koma baya ne a ci gaban ƙasar, kuma wannan abu ne wanda zai iya shafar rayukan su da al'ummar kasa baki ɗaya. Wannan ya sanya wasu daga cikin su suka yarda ko kuma suka amince da kiran da gwamnatin ta Assimi Goita ta yi a ƙarƙashin wata tawaga ta musamman da ake shiryawa lokaci ba lokaci, tana zuwa domin ta ringa wayar da kan al'umma, musamman ma mazauna karkara, akan irin haɗarin da yake akwai wajen ɗaukan makamai da kuma yin hoto na hoto da gwamnati, musamman ma a matsayin cewa a raba ƙasa ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan. Wannan shine sanadin da ya sanya wasu daga cikin mayaƙan na wato wasu daga cikin mayaƙan na ƙungiyar ta Azawad suka fahimci wannan kira da gwamnati ta yi kuma suka yi na'am da wannan abu. Haka zalika su ma sun yarda sun amince, har ma sun ba da kansu da kayayyakinsu akan cewa a shirye suke su yaƙi duk wasu wanda suke so su kama gwamnatin General Assimi Goita cikas a wannan ci gaba da take ƙoƙarin yi na ganin ta gina ƙasa. Daga bisani kuma sun bayyana cewa su ma a shirye suke su ba da goyon bayan su wajen kirayo tsofaffin abokanansu kamar yadda suka shigo zaman lafiya ko kuma suka rungumi zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. A shirye suke su bayyana ma sauran 'yan uwansu wanda suke cikin wannan mummunar aƙida Yanayin da yake akwai wajen rungumar zaman lafiya da kuma irin ci gaban da ake ƙoƙarin a ga an kawo a cikin ƙasa baki ɗaya. Wato sun fahimci irin alfanun da yake akwai wajen zaman lafiya. Duk wani wanda bai ji bari ba zai ki gani ba. Wannan shine abin da 'yan magana suke yi a daidai irin wannan lokacin. Kamar yadda kuka sani da lokaci ba lokaci muna kawo muku rahotanni yadda ake gamawa da manyan shagorori na wannan ƙungiyar ta 'yan tawaye a ƙasashe daban-daban. To kenan kun ga mafita ɗaya ce kawai, shine duk wani wanda yake ɗauke da makamai ya je ya bayar da makamai kuma ya rungumi zaman lafiya, kamar yadda ake samar da kwamiti na musamman wanda za a iya ajiye makamai wajen cikin sauƙi ba tare da fuskanta wata barazana ko kuma yanayi na ladabtarwa ba ko kuma wani hukunci. Duk wanda ya kai makamai ko kuma ya je ajiye makamai ta karan kanci ba tare da jami'an tsaro sun kama shi ba, to ba shakka akwai sauƙi ko kuma akwai tagomashi na musamman da yake samu daga wajen hukumomi, matakar aka yi bincike aka ga ya ajiye makamai ne ba don komai ba domin san zaman lafiya da kuma ganin ci gaban da ƙasashen suke samu, makamantan irin abubuwan da ya faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar a 'yan kwanakin da suka gabata a jihar Diffa. Ita ma ƙasar ta Mali a shirye take ta ɗauki wasu, wato ta ɗauki wasu kwararan matakai wanda za su ba da damar horar da tubabbun mayaƙan 'yan tawaye a mayar da su jami'an tsaro, wanda za a ringa amfani da su da kwarewar da suke da ita da kuma bayanan sirrin da yake akwai a tattare da su wajen amfani da wannan domin yakar sauran kungiyoyi na ta'addanci a ƙasar ta Mali, kamar yadda wasu shafuka na sada zumunta, wato Prive, suka bayyana a ranar yau Laraba. Duk da haka dai har yanzu ba a bayyana adadin mutanen da suka ajiye makamai ba, amma ba mamaki zuwa gobe ko kuma yau da daddare ƙasar ta Mali za ta iya bayyana adadin wanda suka ajiye makamai a wannan al'amari ko kuma wannan cigaba da aka samu wajen kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar, wanda al'ummar ƙasashen AES baki ɗaya muke fata. Duk wani wanda yake ma dan kasan AES, mu ba mu adawa da kowa, kuma fatan mu shine su taho mu zo mu gamu mu gina ƙasashen mu domin ci gaba mu fita daga cikin yanayi.